Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da dare, da fatan an yi buɗe baki cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin, 8 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wanda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa ana zargin wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗan takarar gwamna a jihar Rivers. Rahoto ya nuna cewa maharan sun kashe mutum biyu da suka taras tare da shi ranar Litinin. Rundunar 'yan sanda ta tabbatar da an yi awon gaba da ɗan siyasar. Haka zalika sun bayyana cewa sun bazama lunguna da sako ganin cewa sun ceto sa cikin ƙoshin lafiya. Masana taurari sun bayyana dalilan da suka sa ba za a ga watan Shawwal ba ranar Litinin. Sun shawarci 'yan Najeriya akan shirya yin azumi 30 a wannan shekarar. Duk wanda ya sallah Talata ya sha ruwa a cikin Ramadan. Haka zalika sun bayyana cewa ya kamata al'umma su yi haƙuri ganin cewa sun ƙara azumi ɗayan ya cika 30 cicif. Magoya baya da ɗaliban Dr. Idris Dutsen Tanshi sun yi masa gagarumar tarba bayan dawowarsa daga hijira. Ɗaliban sun ce ba ja da baya, za su ci gaba da ragargaza da kuma koyar da tauhidi a jihar Bauchi da ma faɗin Najeriya baki ɗaya. Sun kuma bayyana nasarori da malamin nasu ya samu sakamakon yin gudun hijiran da ya yi, inda suka bayyana cewa suna nan daram, babu gudu ba ja da baya wajen ganin cewa sun ƙara ƙarfafa tauhidi a faɗin jihar Bauchi. Yayin da ake shirin gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a jihar Kano, an bankaɗo babban barazana. 'Yan sanda sun ce wasu ƙungiyoyi na neman wargaza bikin sallan kan shari'ar Abdul Jabbar da maganar masarautar Kano. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirin gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Haka zalika 'yan sandan sun gargaɗi iyaye wajen ganin cewa sun jawo 'ya'yansu kunne ganin cewa hakan bai faru ba a faɗin jihar Kano da ma kewayenta baki ɗaya. Saudiya ta sanar da cewa ba a ga wata ba ranar Laraba ne 10 ga watan Afrilu za a yi sallah shekara ta 2024, za a yi sallah ƙarama bayan cika azumi 30, inda suka bayyana cewa babu labarin ganin watan a faɗin duniya baki ɗaya. Haka zalika sun ƙara da cewa sun buƙaci al'ummar musulmai na faɗin duniya su ƙara yin haƙuri ganin cewa sun cika azumi ɗayan ya zama 30 cicif, inda masana taurari da kuma masu bincike a faɗin duniyan baki ɗaya suka sanar da cewa ba a ga jaririn watan Shawwal ɗin ba, musamman ma a ranar yau Litinin. Ministan makamashi Adebayo Adebayo ya ce gwamnati ta ɗebi wa'adi na wadatar da 'yan Najeriya da wutar lantarki. Haka zalika ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na iya ƙoƙarinsa ganin cewa an wadata 'yan Najeriya da wutar lantarki, musamman ma a cikin tsadar rayuwar da ake ciki, inda ya bayyana cewa wadatar da 'yan Najeriya da wutar lantarki zai iya kamo ko zai iya sa kaya su sauka a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa kamfanoni da dama na taƙama ne da aiki da wutar lantarki, inda ya ce idan aka wadata su da wutar lantarki za a iya samun al'amuran sauƙi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Hukumar EFCC ta yi tsokaci kan halin da ake ciki game da tuhumar da ake yi wa Betta Edu. EFCC ta ce ya zuwa yanzu ta ƙwato naira biliyan 30 kuma tana binciken asusun banki guda 50. Daraktan hukumar Ola ya ce 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, akwai sauran bincike, inda aka bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a sanar da 'yan Najeriya ɗin halin da ake ciki. Saudiya ta sanar da cewa ba a ga jaririn watan Shawwal ba yau 29 ga watan Ramadan. Bisa haka hukuncin ƙasar suka ayyana ranar Laraba a matsayin ranar hawa idin ƙaramar sallah. Hakan na nufin musulmai a Saudiya za su cika azumi 30 a watan Ramadan na hijira ta shekara ta 1445. Haka zalika an bayyana cewa an buƙaci al'ummar musulmai a faɗin duniya su ma su yi haƙuri ganin cewa sun cika azumi ɗayan a faɗin duniya. Naira tana ci gaba da samun daraja a kasuwar canji. Bankin CBN ya ɗauki matakai masu ƙarfi. Wannan karan ma bankin ya sake ba 'yan canji naira dala 10,000 a kan farashin naira 1,100 naira ɗaya. Ya kafa musu sharaɗi wanda zai hana su sayar da dalar Amurkan da tsada. Haka zalika an bayyana cewa nan ba da jimawa ba darajar nairan zai ci gaba da farfaɗowa a faɗin duniya da ma Najeriya baki ɗaya, inda aka bayyana cewa bankin CBN ɗin ya ɗauki hanyar dawo da darajar nairan nan ba da jimawa ba. Sabuwar rigima ta kunno kai a jam'iyyar PDP ana dab da fara shagalin ƙaramar sallah. 'Yan majalisar tarayya guda 60 sun yi barazanar sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa wasu jam'iyyu. Sun faɗi buƙatunsu guda ɗaya rak. Sun ce idan ba a biya musu wannan buƙatun ba, za su iya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyun adawa. Haka zalika sun bayyana cewa sun ba da wa'adi da kuma sanarwa da cewa PDP idan bata biya musu wannan buƙatun ba, za su zame daga cikin jam'iyyar nan ba da jimawa ba. Philip Shaibu ya yi magana ta farko bayan tsige shi daga kujerar mataimakin gwamnan jihar Edo. A ɗazu ne dai majalisar dokokin jihar Edon ta tuge Shaibu daga muƙaminsa kan wasu dalilai. Sai dai Shaibu ya bayyana matakin da zai ɗauka a matsayi na gaba, inda ya bayyana cewa ba zai haƙura ba, dole ne ya kai gaban kuliya. Ya ƙara da cewa tamkar ana wasa demokuraɗiyya ne a faɗin Najeriya. Haka zalika, sa'o'i kaɗan bayan tsige Philip Shaibu, matashi ɗan shekara 37 na dab da zama mataimakin gwamna. Gwamna Obaseki ya zaɓi wanda zai maye gurbin Shaibu, kuma an shirya rantsar da shi a yau ɗin. Haka zalika an bayyana cewa al'umma da dama na ganin hakan tamkar ana wasa da demokuraɗiyya ne a faɗin Najeriya. Sai dai masana sun bayyana cewa ya kamata a samu haɗin kai a jam'iyyun. Sun ƙara da cewa tare aka zaɓe su da gwamna, bai kamata a ɓullo masa da wannan lamarin ba. Gwamnatin jihar Neja ta ba wa jami'an tsaro damar harbe duk wani ɗan daba da aka kama da makami yana yawo a cikin gari. Wannan na zuwa ne bayan samun ƙaruwar hare-hare a jihar Nejan baki ɗaya. Gwamnatin ta ce ba za ta zuba ido ba ganin cewa ɓata gari suna yawo da makamai a cikin faɗin jihar. Haka zalika ta ƙara da cewa dukkan wani ɗan daba da aka kama shi da makami, ta ba da dama a jami'an tsaro su aika shi farzahu. Matatar man fetur na Dangote za ta fara sayar da mai ga 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa sun ba mahukuntan matatar man fetur farashin da ya kamata a sayar da shi. Akwai yiwuwar farashin ya yi ƙasa da zarar na Dangote ya fara fita a kasuwanni. Haka zalika an bayyana cewa idan man Dangote ya fara fita a kasuwanni, to dole farashin man gwamnati zai sauka ƙasa, inda aka ƙara da cewa a makon da ya gabata gas ɗin Dangote ya fara fita a kasuwanni, sakamakon haka ya sa farashin gas ya fara sauƙaƙa a faɗin Najeriya. Kotu ta umarci EFCC ta tafi da Emefiele ta tsare shi a hannunta har zuwa zama na gaba. Wannan ya biyo bayan sake gurfanar da tsohon gwamnan CBN ɗin kan tuhume-tuhume 26 da ake masa ta hannun lauyansa Mr. Emefiele ya gabatar da buƙata guda ɗaya a gaban alƙali yau Litinin, sai da alƙalin ya ƙara ba da damar iza ƙeyar Emefielen zuwa gidan kaso a tsare shi har nan da za a ƙara dawowa a shari'a na gaba. Babban kotun tarayya da ke Abuja ta ɗauki wannan mataki ne na kan tsare wakilin Binance ɗin, inda ta bayyana cewa za a ci gaba da tsare shi a gidan yarin da ke Kuje. Haka zalika sun bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a ƙara gurfanar da shi a gaban kotu. Gwamna Abba Yusuf na Kano ya fusata da kalaman Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce zai yi tone-tone. Yusuf ya ce ya binciki bidiyon dalar da aka yi, inda ya bayyana cewa ya ƙara kallon wannan bidiyon da idon basira, dole ne za a ƙara yin bincike akan wannan bidiyon dalar. Haka zalika ya ce wata 8 na gwamnatin NNPP ya fi shekara 8 da Ganduje ya yi akan mulkinsa.